Sau da dama idan manyan ƙasashen duniya suka gaza a wani ɓangare, musamman a filin yaƙi, sukan nemi wasu ne su yi masa aikin. Wacce tafi ƙwarewa a wannan fanni ita ce ƙasar Amurka. A yanzu haka ma Amurkan tana tunzura ƙasar haɗe da Larabawa UAE ta kai mamaya tsibirin da Iran take matuƙar dije shi. Ana kiran shi da Kharg Island, babbar cibiyar makamashin Iran baki ɗaya. Hakan ya samar da tambayoyi, shin Iran za ta zara ido tana kallon UAE, sannan ita ma Abu Dhabi za ta iya ɗaukar irin wannan kasa da haka? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙungiyar Houthis ta Yaman ta baro ɗaya daga cikin muhimman jiragen Amurka marasa matuƙa. Kazalika za ku cewa an samu ci gaba a fannin tattauna zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran bayan Iran ɗin ta amince da dakatar da ayyukan da nukiliya, wanda haka yana iya kaiwa ga yarjejeniya. Labaran na tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A yanzu haka duniya na shaida wani sabon rikicin na ƙawance da ake kira da proxy war a turance. A tarihin duniya, idan manyan ƙasashen duniya ba sa son shiga yaƙi kai tsaye, sau da yawa sukan nemi wasu ƙasashen ne ko ƙungiyoyi su musu wannan aiki a madadin su. Mun taɓa ganin hakan a lokacin yaƙin Vietnam. Amurka ta tallafa wa kudancin Vietnam da sojoji, makamai da kuɗi. A gefe guda kuma tarayyar Soviet da China sun tallafa a arewacin Vietnam, amma a ƙarshe mutanen Vietnam ne suka fi shan wahalar wannan rikici. Yanzu kuma wasu rahotanni sun nuna cewa irin wannan tsari na iya sake faruwa a Gabas Tsakiya. Wasu rahotanni daga jaridar Telegraph sun bayyana cewa gwamnatin Donald Trump na ƙoƙarin ganin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ta shiga rikicin Iran kai tsaye. Ba wai kawai ta hanyar diflomasiya ba, ba wai ta hanyar bayar da sirri da tallafin kayan aiki ba, a'a, magana ake ta shiga aikin soja kai tsaye. Ma'ana, a maimakon sojin Amurka su taka ƙasa a Iran, sojin UAE ne za su maye gurbinsu a filin daga. Kuma wurin da ake magana a kai shine wani ɗan ƙaramin tsibiri mai muhimmanci sosai da ake kira da Lavan Island. Da fari idan mutum ya kalli taswira zai ga cewa tsibirin bai kama da wani abu mai girma ba, amma a zahiri yana kusa da mashigar ruwa ta Hormuz kuma yana ɗaya daga cikin wuraren da suka fi muhimmanci a duniya wajen jigilar mai. Mashigar Hormuz dai, kamar yadda na sha faɗi, kaso 20 cikin 100 na man fetur ɗin duniya ne ke wucewa ta hanyar a kowace rana. A saboda haka duk wani rikici da ya shafi yankin yana iya girgiza farashin man fetur, kuma hakan zai girgiza tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. Shi yasa wannan tsibiri da ke kusa da mashigar ke da matuƙar muhimmanci. Lavan Island dai ba kawai tsibiri ba ne, wuri ne mai matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin Iran. Akwai matatun mai, tankunan ajiyar mai, wuraren gyaran kayan aiki da tashoshin fitar da man fetur daga tsibirin. Haka yana da alaƙa da manyan rijiyoyin mai guda uku da ke ƙasar Iran: Salman, Razlat da kuma Rashidat. Filin samar da ɗanyen man fetur na Salman kaɗai yana ɗaya daga cikin manyan filayen mai a ruwa a yankin tekun Fasha. Haka kuma shi kanshi wannan tsibiri da ake magana a kai yana zaune ne akan manyan rijiyoyin gas. A saboda haka duk wanda ya mallaki wannan tsibiri zai iya cutar da tattalin arzikin Iran matuƙa. Zai rage kuɗaɗen shigar da ƙasar ke samu, zai kawo cikas ga harkokin jiragen ruwa, sannan zai ƙara matsin lamba gwamnatin Tehran. Amma babbar tambayar ita ce, shin UAE ta amince da hakan, za ta ɗauki wannan kasada? Tun bayan rikicin Isra'ila da Iran da ya ƙara tsananta a farkon wannan shekara, UAE ta riga da ta fuskanci hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da dama daga Tehran. Rahotanni sun ce dubbannan makamai da jirage marasa matuƙa da ke da alaƙa da Iran ne suka sauka a ƙasar. Bayan rikicin ya fara, an ce UAE ta tuntuɓi Saudiya da Qatar domin su shiga kai tsaye su fara kai hare-hare kan Iran. Sai dai rahotanni sun ce ƙasashen biyu sun ki amincewa, hakan yasa Abu Dhabi ke ƙara kusanci da Amurka da Isra'ila. A watannin baya bayan haɗin gwiwar tsaro tsakanin Isra'ila da UAE ya ƙara bayyana. Rahotanni sun ce Isra'ila ta aika da makaman kare sararin samaniya na Iron Dome da wasu jami'an soji domin taimakawa UAE wajen kare kanta daga har-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa daga Iran. Jami'an Isra'ila ma sun bayyana UAE a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙawayensu a yankin tun bayan yarjejeniyar Abraham Accord. Duk a lokaci guda kuma wasu rahotanni sun bayyana cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai wata ziyara ta sirri zuwa UAE a farkon rikicin. Duk da cewa ƙasar ta UAE ta musanta wannan ziyara ta Benjamin Netanyahu, rahoton ya ƙara nuna cewa akwai wata alaƙa mai ƙarfi da ake yi a ɓoye a tsakanin ƙasashen biyu. Iran kuwa tana ƙoƙarin rage zafin kalamanta. Duk da cewa Iran ɗin ta zargi UAE da taimakawa a makiyanta, har yanzu tana bayyana ƙasashen Laraba a matsayin makwabta da ke son zaman lafiya da su. Amma duk da kalaman diplomasiya, tashin hankalin yana ƙara ƙarfi. Ga Amurka, manufar ita ce ƙara matsin lamba ga Iran ba tare da saka dubbannin sojojin Amurka a cikin haɗari ba. Da haka Washington na neman ƙawayenta a yankin da su ɗauki nauyin shiga fagen daga, sai dai hakan na ɗauke da babban haɗari. Idan UAE ta sake ta miƙa kai tsaye wajen cewa za ta ƙwace wannan yanki na Iran, rikicin na iya faɗaɗa cikin sauri zuwa wani babban yaƙi a Gabas Tsakiya gabaki ɗaya. Kuma gabaki ɗaya wannan rikici na zagaye ne kusa da wani ƙaramin tsibiri da mutane da dama ba su taɓa jin sunansa ba. Tsibiri ne da a baya aka fi sani da wurin gudanar da harkokin lu'u-lu'u da zinari, amma yanzu tsibirin na Lavan.
Na iya zama ɗaya daga cikin wuraren da za su iya tayar da babban rikici a duniya. Domin a siyasar duniya wani lokacin ƙananan wurare suke haddasa manyan rikice-rikice. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Hawalau muna nan a Gabas ta Tsakiya, wannan rikici fa na kaiwa wani mataki mai hatsari da mutane ba sa gani. A karon farko hankalin duniya ya tattara ya koma kan sararin samaniyar ƙasar Yaman. Rahotanni sun bayyana cewa an sake harbo wani jirgin yaƙin Amurka mai matuƙar muhimmanci maras matuƙi, wato drone kenan a turance, a ƙasar Yaman. Lamarin ya faru ne a yankin Marib, wani yanki mai muhimmanci a tsakiyar ƙasar. Bayan haka hotuna da bidiyo sun fara yaɗuwa a shafukan sada zumunta. Wasu hotuna sun nuna yadda baraguzan wannan jirgi ke ci gaba da ci da wuta a hamada. Wasu kuma sun nuna abin da ake zargi da sassan makaman Amurka na zamani. Sai dai har yanzu sojin Amurka ba su tabbatar da wannan asara ba. Haka kuma ƙungiyar Houthis, wadda ta yi kirarin harbo jirgin, ba ta fitar da wata cikakkiyar hujja ba. Amma rahoton ya nuna cewa jirgin da wannan al'amari ya shafa shine MQ-9 Reaper drone, ɗaya daga cikin manyan jiragen leƙen asiri da kai hari na Amurka marasa matuƙa. Kuma idan harkan ya tabbata, wannan ba shi ba ne karo na farko. MQ-9 Reaper drone da ba jirgin yaƙi ba ne da muka saba gani ko in ce muka saba ji na yau da kullum. Jirgi ne mai matuƙar mahimmanci a fannin aikin sojan Amurka. Yana iya kasancewa a sararin samaniya yana shawagi na tsawon sama da sa'o'i 27 ba tare da ya taɓa ƙasa ba. Yana iya kai nisan mita 15,000 a sararin samaniya. Haka yana ɗauke da kyamarori masu ƙarfin gaske, makamai masu linzami da muhimman bama-bamai. Kuɗin jirgin yana kaiwa kusan dala miliyan 30 na Amurka. Tsawon shekaru 20 kenan Amurka na amfani da waɗannan jirage, ta amfani da su a yaƙin da suka fafata a Afghanistan, Iraq, Syria da Yaman. Ayyukan shi shine ya dinga leƙen asiri daga sama, sannan ya riƙa kai hari cikin natsuwa da daidaito ba tare da kowa sani ba. Domin a cewar rahotanni, jirgin na iya ɗaukar wasu makamai masu linzami da ake kira da Ninja Missile. Waɗannan makamai da aka fi sani da AGM-114R9X ya bambanta da sauran makamai, shi baya fashewa sai ya tabbatar da cewa ya daki gurin da ake so ya kai hari, sannan zai tarwatse kowa ya mutu. Amurka ta sha amfani da irin wannan makami wajen kashe shugabannin ƙungiyar Alka'ida da ISIS. Amma yanzu tambaya mafi girma ba tambaya bace game da wannan makami, tambayar ita ce: shin jirgin maras matuƙi na Amurka sun fara rasa kariyarsu ne ko kaka? Tun da ƙarshen shekarar 2023, ƙungiyar Houthis ta sha kirarin harbo waɗannan jirage na MQ-9 Reaper drone da dama a Yaman. A lokacin ƙungiyar ta ce ta yi hakan ne domin nuna goyon bayanta ga Falasɗinawa da Isra'ila ke kashewa a yayin yaƙinsu da ƙungiyar Hamas. Amma a yanzu yanayin rikicin na ƙara rikitarwa. A yau ƙungiyar Houthis sun ce suna goyon bayan Iran ne a rikicin yankin. Ƙungiyar Houthis dai na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ƙasar Iran take kira da Axis of Resistance, wato ƙungiyoyin nuna turjiya. Tana taimaka musu ta hanyar nuna goyon bayansu a siyasance da ba su makamai. Haka kuma ƙasar Yemen ta ba ƙungiyar Houthis muhimmiyar dama ta aikin soji saboda suna kusa da mashigar ruwa ta Bab al-Mandeb. Wannan mashigar ruwa tana ɗaya daga cikin mafi cunkoson hanyoyin jiragen ruwa a duniya. Haka kusan kaso 5% na man fetur ɗin duniya ne ke bi ta hanyar a kowace rana. Idan aka toshe ta ko aka kai hari a wannan guri, hakan na iya shafar kasuwancin duniya ga baki ɗaya, domin farashin man fetur zai tashin goron zabi cikin gaggawa. Houthis sun taɓa dagula wannan hanya a lokacin yaƙin Gaza, kuma sun yi barazanar sake yin hakan idan har rikicin ya ƙara tsanani. Amma abin da ya fi jan hankali shine yawan asarar jiragen yaƙi marasa matuƙa na Amurka. Wasu rahotanni sun ce Amurka ta rasa irin waɗannan jirage na MQ-9 Reaper drone har guda 24 tun bayan fara rikicinsu da Iran a watan Fabrairu. Wannan na iya kai asarar dala miliyan 720 tun daga lokacin zuwa yanzu. Amma abin damuwar ba wai kuɗin ba ne kawai. Abin damuwar shine canjin yanayi a yaƙin zamani. Shi wannan jirgi na MQ-9 Reaper drone an kera shi ne domin yaƙi a inda Amurka ke da cikakken iko da sararin samaniya. Amma da dukkan alamu wannan lokaci ya wuce. Tsarin kare sararin samaniya na ƙara ƙarfi. Fasahar yaƙin lantarki da ake kira da electronic warfare na ƙara bunƙasa. Yayin da manyan jirage marasa matuƙa masu tsada ke zama abin mafi sauƙi na hara a wannan lokaci. Wannan al'amari dai ya samar da wata muhimmiyar tambaya. Shin jirage marasa matuƙa mafi ƙarfi na Amurka a yanzu suna iya ba da kariya a yaƙe-yaƙen zamani? Ko kuma muna shaida wani sabon zamanin ne na yaƙi a sararin samaniya? Sai dai a yayin da duk wannan tashin hankali ke faruwa a yankin, akwai wani babban sauyi da ake ganin yana iya faruwa a dangantaka mai tsanani tsakanin Iran da Amurka. Sabbin rahotanni sun nuna cewa ana gudanar da tattaunawa a ɓoye, kuma wannan tattaunawa na iya canja yadda ake samun rikice-rikice akan batun aikin nukiliyar Iran.
A ci wani rahoto da tashar Al'arabiya ta fitar, Iran ta amince da yiwuwar daskar ko in ce dakatar da wasu sassa na shirin nukiliyar ta na tsawon lokaci. Amma kan ba yana nufin za a rusa gabaki da aikin na Iran ba ne. A maimakon rusa shi gabaki ɗaya, rahoton ya nuna cewa Iran na iya rage wasu ayyuka amma bisa sharuɗa. Abu mafi ɗaukan hankali a rahoton shine batun tataccen uranium na Iran. Rahoton ya ce Iran na iya yarda da a ɗauke tataccen uranium ɗinta a kai shi ƙasar Rasha a maimakon miƙa shi kai tsaye zuwa ga Amurka. Idan hakan ya tabbata kuwa, Moscow na iya zama ƙasa mafi mahimmanci a wannan rikici na diflomasiya. Ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya bayyana cewa Moscow na maraba da duk wani mataki da ya dace da ra'ayinsa da zai rage tashin hankalin duniya. Amma duk da haka ya jaddada cewa Iran tana da 'yanci na tace uranium domin amfani na zaman lafiya da makamashi, matuƙar tana cikin yarjejeniyar hana yaɗuwar makaman nukiliya. Wannan ya nuna yadda Rasha ke ƙoƙarin taka muhimmiyar rawa a matsayin mai shiga tsakani a tattaunawar. A gaskiya ma, wasu rahotanni sun nuna cewa Rasha tana shirya karɓar uranium ɗin na Iran a matsayin wani ɓangare na yarjejeniya mai faɗi. A gefe guda kuma, sabbin rahotanni sun nuna cewa Amurka na iya sauya matsayinta. Wata kafar yada labarai ta Iran da ake kira da Tasnim ta bayyana cewa Washington ta sauya salo a lokacin tattaunawar da ake ci gaba da yi. Rahoton ya ce Amurka ta amince da dakatar da wasu takunkumanta na hucin gadi kan sayar da mai na Iran yayin da tattaunawar ke gudana. Amma har yanzu ba a kai ga cikakkiyar yarjejeniya ba. Iran dai na ci gaba da neman ɗage dukkan takunkuman da aka kakaba mata gabaki ɗaya. Amurka kuwa, a cewar rahotanni, tana son sassauta wasu takunkumai a ɓangaren kuɗi ne kawai na hucin gadi har sai an cimma cikakkiyar yarjejeniya. Haka rahotannin kuma sun nuna cewa ana ci gaba da tattaunawa a sirri tsakanin Iran da Amurka ta hanyar ƙasar Pakistan. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce Tehran na kare matsayinta sosai a duk wani zagaye na tattaunawar. Ya kuma ce Iran na isar da damuwarta ga Amurka ta hanyar masu shiga tsakani. Wannan ya nuna yadda tattaunawar ke da matuƙar sarƙaƙiya da rashin kai tsaye a tsakanin ɓangarorin biyu. Wani rahoton kuma daga jaridar Fars News Agency ya bayyana cewa Amurka ta gabatar da wasu shawari mai matakai biyar. Wannan shiri ya haɗa da buƙatar Iran ta bar cibiyar nukiliya kaɗai a bakin aiki, sannan ta miƙa duka tataccen uranium ɗinta zuwa ga Amurka. A gefe guda kuma, Washington ta ƙi amincewa da sakin wasu daskararrun kuɗaɗen Iran, har ma da batun biyan Iran diyar wannan yaƙi. Iran kuwa ta gabatar da nata buƙatun. Ta nemi da a kawo ƙarshen duka rikice-rikicen da suka shafi yankin gabaki ɗaya, ciki har da yaƙin Isra'ila da Lebanon. Haka kuma Iran ɗin ta nemi da a kawo ƙarshen takunkuman ruwa na sojojin Amurka akan tashoshin jiragen ruwanta. Iran ta ƙara da neman da a ɗage duka takunkuman tattalin arziki da kuma sakin duka kuɗaɗenta da aka daskarar a ƙasashen waje. Rahoton ya ce Iran ta da cewa za ta ci gaba da kula da mashigar Hormuz na tsawon lokaci. Hasali ma, a baya bayan nan Majalisar Tsaro ta ƙasar Iran ta sanar da kafa sabuwar hukuma domin kula da wannan mashiga. Wannan mataki ana ganin yana nuna yadda Iran ɗin ke shirin kare wannan muhimmiyar hanyar kasuwanci na dogon lokaci tare da mai da shi wani makami babba na cin galaba akan abokan gabanta. Da haka, yayin da wannan tattaunawa ke ci gaba gudana, yanayin har yanzu yana da matuƙar rashin tabbas da sarƙaƙiya. A gefe kuwa akwai alamun yiwuwar cimma matsaya kan wasu batutuwa. A ɗayan ɓangaren kuwa, har yanzu akwai manyan saɓani kan takunkumin uranium da kuma rikice-rikicen yankin. Yanzu dai duka idanuwa sun tattara sun koma kan Washington da Tehran. Tambayar da ake yi mai sauƙi ce amma tana da muhimmanci. Shin za a ci motar yarjejeniya da za ta rage wannan tashin hankali a tsakanin ƙasashen biyu, ko kuma wannan tattauna za ta rushe ta mayar da rikicin zuwa wani sabon mataki mai tsanani? A yanzu dai duniya na jiran ta ga wani mataki ne na gaban manyan ƙasashen biyu za su ɗauka. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattun.
Sannan sun yi alƙawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.